Jihadi mutum ya yi a waɗansu kwanakin da ba goman farko na Ramadan ba, na Zulhijja ba, ko jihadi mutum ya yi a waɗansu kwanakin na daban ba zai kai raya su ɗin ba da ibada? Sai ce eh, ko da jihadi mutum ya yi, sai dai fa in ya yi jihadi an kashe shi ya yi shahada, kuma an kashe abin hawansa, ma'ana an ƙwace dukiyarsa. Haka hadisin ya ce, riwayar Bukhari da waɗansu malamai. To kaga wannan gaya ne cikin falala, ko ba haka ba? Kuma ba ƙayyade aiki sai kaza ba, ko da yake dai ana son muhimman ayyuka. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah an tambaye shi kamar da ya zo a Majmu'ul Fatawa cewa, kuma ya yi bayanin cewa in dai ɓangaren yini ne, to ko da goman ƙarshe na Ramadan falalarsu ba ta kai falalar waɗannan kwanakin ba a yini dai. Amma a dare, to dararen goman ƙarshe na Ramadan to sun fi na wannan lokaci ɗin, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a raya su don neman Lailatul Qadar. Kaga in ko haka ne, babu shakka suna da muhimmanci. Da haka ayyukan alkhairi da dama ake yin su sai a ƙara kyautatawa, nawafilul khair kuma da ake su ma sai a ƙara, musamman kyautatawa bayin Allah da dukkan wani abu za a iya, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A zikirori da addu'o'i da neman agaji a wurin Allah subhanahu wata'ala, musamman ma irin wannan lokaci wanda duniya ta caɓe da abubuwa na damuwoyi saboda zunubanmu da laifukanmu. Akwai buƙatar mu yawanta addu'a, mu yawanta roƙo da neman afuwa, mu wa kanmu, mu wa ‘'yan uwanmu na kusa da na nesa, ta ɓangaren addini, ta ɓangaren rayuwa, duka abubuwa na alkhairi a yawaita addu'o'i da neman ainihin dace a wurin Allah subhanahu wataala. Wato duk mai hikima, in hada-hada ta wani kasuwanci, wani abu mai amfani ya zo, to zai ƙoƙari ya ga ya yagi rabonsa, ko ba haka ba? Sanin cewa duk sanda ka ga wata munasaba irin wannan, to akwai yiwuwar ya zama ƙarshen, wato abin da ka samu na ƙarshe kenan. In an ɗaga maka kuma zuwa wani, to ka ci sa'a. To da haka da haka wata ran ko ba za a ɗaga ma ba, ko ba haka ba? To ga mutum ya amfani da damar kashe ɗan ya galaba akan mutum, ce duk abin da ba dole ba ne ba sai ka ba shi kulawa ba. Duk da yawa shaiɗan yake yi mana irin wannan. To duk abin da bai zama wajibi ba, mutum sai ya ɗauke shi ba da muhimmanci ba. Wannan kuskure. In ka sarayar da nawafilul khair da yawa da dama maki irin wannan, za ka ainihin samu rashi mai yawa. Ka kaddara mutum ya tsira, amma irin darajoji da sauƙin tafiyar abubuwa ranar alkiyama bayan mutuwa, irin yadda mutum zai ga sauƙin abubuwan, wasu sun tsaya sun yi sun samu sauƙin tafiyar lamari. Saurinka cikin bin Allah, musamman amfani da irin wannan lokutan, su ne abin da zai saki kafarka ya baka kuzari a ranar alkiyama. Haka malamai suka ce. Ibn Rajab mai littafin Majami'ul Ulumi wal Hikam yana da wani littafi da ya sa wa suna Iktisam, wato Iktisamul Mala'il A'la. Iktisamul Mala'il A'la sunan littafin. To bayanan alkiyama yayi a cikin littafin. A ciki yana yayi bayanan cewa gwargwadon saurinka da kuzarinka cikin bin Allah da kuma ƙiwuyarka a barin da nawarka a barin saɓawa Allah, to gwargwadon sauri na dukkan abubuwan da ka zai zo ranar alkiyama. Wucewa akan siraɗi, a auna maka aikinka da sauri, ka samu rinjaye, a samu zuwa shan tauki alkausar, abubuwa da yawa haka za zo maka da sauƙi gwargwadon yadda kai gaggawa cikin waɗannan. Gwargwadon kuma yadda mutum ya yi ganda ya ce to ai ko kaza ma addinin kan ko bakin kaza ma kai ka saka shaiɗan ke. Saboda haka wasu ma wani sallan ma baya yi, Saboda haka kai tunda kana yi don baka je masallaci ba, ba wani abun a damu ba ne ba. Wani sallar ba ya yi ko ba zuwa masa dan kai baka yi nafila ba, ba komai ba ne. Wani gaba ɗaya ma addinin bai dame shi ba dan kai baka yi azkar ba. Tunda dai kana sallah, in dai kai sallah ka je ka koma baccin ka ba damuwa. Akwai ‘yar damuwa in ba ma mai yawa, ko ba haka ba? Saboda haka dai mu yi amfani da damar da muke da ita. Kuma alkhairi, kar ka rena alkhairin da za ka yi. Ko yau na karanta wata makala ta wani malami da ya ba da shawara cewa kar mu dinga rena abubuwa na alkhairi da za mu iya yi. Kar ka ɗauka cewa kai ba wani malami ba ne ba, kai ba wani mahaddaci ba ne, kai ba wani kaza, a'a. Abin da ka sani ka tantance yana da inganci, ka tsaya a kansa. Duk da ana son dai kullum ka haɓaka sanin naka, amma kada ka yi ƙuya, abin da ka sani ka tsaya ka yi shi da niyya mai kyau. Allah sai ka ga ya inganta shi. Wani sai ya zama yana da sanin da yawa, in ya sakaci, to mai ƙaramin sani in ya fi shi niyya da himma da gaskiya sai ya fi shi daraja. Ba ruwan Allah da wani tunkahon kai wani ne, ko ba haka ba? Yawwa, yadda imaninka da tsayuwarka take shine abin dubawa. Saboda haka mu baki abin da za mu iya, musamman kamar na faɗa, kyautata bayan Allah ta fuskar taimako na dukiya, na abinci, a'a, hatta shigar da farin ciki, ziyara da gaida mara lafiya, abubuwa dai wanda ke idkhalu surur ala muslim, a sasanta da mutane, abubuwa ne masu muhimmanci da su ɗaga darajar mutum a wurin Allah subhanahu wata'ala. Roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu iko da tawfiki na yin ayyukan alkhairi waɗanda za mu yi farin ciki da su a lokacin gamonmu da Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya raba mu da ainihin sakaci da zai jawo da na sani. Na'am, wannan ɗin, amma dai azumi na kwanaki 10 a wayannan kwanakin, wato raya kwanakin dai ya shafi dukkanin ibadojin da wato ake yi na nafila, ba keɓe ba. To an samu a cikin Musnad ɗin Imam Ahmad da kuma Sunan Ibn Majah hadisi daga Hafsa Ummul Mu'minin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaita ko ya yi umarni da ya azumin kwanakin. Sai dai hadisin akwai saɓani tsakanin malamai wajen tabbatar da shi. Wasu sun hassana shi, wasu kuma sun ce da'ifi ne. Amma wannan ba zai hana mutum a bisa asali na wato cewa tunda nafila ce, azumi ne na nafila, kuma kana iya yi, asalin akwai halarci, yawwa. Amma dai ba a samu nassin mai ƙarfi sosai ba da ya ce a azumce su kaɗai, domin da ya bayyana. Amma dai akwai wannan ruwayoyin da aka yi saɓani wajen ingancinsu a cikin Musnad da kuma Ibnu Majah, Sunan Ibnu Majah. Wasu malaman sun ce saboda wannan a babi na fada'ilul amal, in mutum yayi musahabi ne azumin kwanakin duka, wanda kuma bai ɗauki wannan ba ya azumin da ya sawwaka, musamman dai mutum ya kwaɗaitu akan azumin Arafa, wato da wannan hadisin sa ya inganta. Amma shi hadisin na azumin kwanakin 10 gabaki ɗaya hadisi ne ba mai ƙarfi ba gaskiya. Hadisi ne da bai da inganci sosai, amma dai akwai shi ɗin. Saboda haka in mutum ya yi a bisa asalin cewa dama a rayarwar misali da azumin ai ta za ta fi inganci a bisa wannan asalin, ko musamman ya ƙarfafu da waɗannan hadisan masu rauni kaɗan, to wannan babu laifi. In ko mutum ya ɗauki abin da ya ɗauka, ya azumin da ya sawwaƙa gare shi, yawwa, ko bai samu duka ba da ya samu azumin Arafa ɗin, to ya sauran raya sauran kwanakin da abin da ya iya, to ana kyautata fatan ainihin alkhairin wannan insha Allah. Allah ya datar da mu. Wallahu a'lam, subhanakallahumma.